A kamar da muka ji hutuba yau, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hutuba yau ta yi tsokaci ko ta yi magana akan ni'ima, babban ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya wa ɗan adam. Duk ni'imar da Allah ya wa ɗan adam bayan halittar shi, babu ni'imar da ta kai ni'ima ta musulunci. Saboda musuluncin nan shi yake bambanta ka da dabba. Musuluncin nan shi yake bambanta ka da duk wata halitta da Allah ya yi. Idan babu musulunci, idan ka zo kai ɗan adam duniya, ina amfanin zuwanka? Ina amfanin ka samu ni'ima sannan ka koma ka Allah ya azabtar da kai a cikin wuta? Don haka mun ji ayoyi da hadisai da malam ya gabatar na tabbatar da wannan magana ta cewa lallai ni'imar musulunci ita ce babban ni'ima. Ni'ima ta musulunci wadda a nan duniya, kamar da muka ji cewa ita ce bambancin ka da dabba. Kuma Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, ya Rasulullah, qul bi fadlillahi wa bi ni'mati. Ka ce da ni'imar Allah da falalar Allah, falyafrahu, mutane su yi farin ciki. Mun gani? Sannan Allah madaukakin sarki yake ambata a cikin suratul Hajji, a ƙarshen suratul Hajji, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Wannan musulunci, Annabi Ibrahim shi ya ambace ku da sunan musulmi tun kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma a wannan lokacin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sunan ku musulmi. Babu wata daraja, babu wata kima, babu wata ɗaukaka wadda ta kai irin Allah Maɗaukakin sarki ya yi ka ɗan adam. Bayan ya yi ka ɗan adam, da yanzu Allah bai yi ka ɗan adam ba, da yanzu kana can jaki ana aza maka kaya, da yanzu kila kana can zaki cikin jeji kana farauta, ko Allah ya yi ka kuda kana can cikin ƙazanta, cikin juji. Amma Allah Maɗaukakin sarki cikin waɗannan halittu na shi gaba ɗai sai ya fifita ka, ya yi ka mafi daraja halitta shine ta ɗan adam. Wadda halittar ɗan adam babu wani, ko mala'iku ba su kai darajar ɗan adam ba. Saboda mala'iku su an yi su domin su wa Allah hidima, kuma su wa ɗan adam hidima. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kowannen ku yana tare da raqib a hannun dama, atid a hannun hagu. Akwai waɗanda suke yahfazunahu min bayni yadayhi wa min khalfi. Akwai mala'iku waɗanda suke gabanka, in yanzu wani abu aljani ya zo yana son ya halaka ka, su kare. A bayan ka ma suna kiyaye ka, idanunka Allah ya sanya mala'iku su tsare. To bayan wannan kuma sai Allah ya yi ka a matsayinka na musulmi. Bayan ni'ima ta ɗan adam, sai Allah ya yi ka mai matsayinka na musulmi. Wallahi idan baka yi musulunci ba, baka ɗabbaka shi ba, ranar lahira dabba ma za ta fi ka. Dan ranar ce kafiri zai ga lokacin da idan Allah ya yi ramuwa tsakanin dabbobi, wadda ba ta da ƙaho aka tune ta, a sa mata ƙaho ta rama, wadda ta cuci wannan a rama. Bayan Allah ya tabbatar ya ce ma dabbobi, na yi adalci, akwai wanda haƙƙin shi ba a karɓar mata ba? Ku duk dabbobi su ce, ya Ubangiji, ka yi adalci. Sai Allah ya ce, duka ku zamo ƙasa. A nan ne kafiri, wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. A lokacin kafiri zai cewa da dai shi yau jaki ne, Allah ya yi shi jaki a duniya, yanzu ya huta, Allah ya ce zamo turɓaya, ya huta da azabar Allah. Don haka jama'a, mu gode ma ni'imar Allah. Ni gode ma ni'imar Allah shine mu bi Allah sau da ƙafa, mu yi abin da Allah ya ce mu yi, ibadar da Allah ya aiko mu na cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mu bauta ma Allah ɗin nan sau da ƙafa. Mu sani duk wani aiki da za mu yi, da kasuwanci da za mu yi, da jin daɗi da za mu yi, da gina gidaje da za mu yi, dukkan su an yi su ne domin su sauƙaƙa ma rayuwarmu, mu bauta ma Allah. Fatar Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yi mashi bauta, ya ba mu ikon sauke wannan farali na godiya ga Allah akan wannan ni'ima babba babba da Allah ya yi mana. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasarmu, Allah ya dakatar da shugabanninmu akan daidai. Ya Allah, wannan bukukunan sallah da aka yi, Allah sa ƙare su lafiya, Allah ka karɓi ibadun da aka yi a cikin wannan. Mahajjatanmu, ya Allah, ka maido mana su lafiya, Allah ka karɓi ibada su, ya Allah ka sa mu ma a wata shekara muna cikin mahajjata na wannan shekara. Ya Allah, waɗanda Suka taimaka ma talakawa a wannan yanayi da ake ciki, ya Allah ka ƙara musu dukiyarsu ta ƙara albarka, ka tsare musu iyalinsu, ya Allah ka ɗaukaka su, ka sa su gama da wannan duniya lafiya, ya Ubangiji. Masu son su taimaka ba su da, ya Allah ka ba su, ya Allah ka ba su kuma ladan niyya. Ya Allah, wanda suke cikin talauci, Allah ka ba su haƙurin talaucin da suke ciki, Allah ka sassarta musu, Allah ka taimake mu. Marasa lafiya, ya Ubangiji ka ba su lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.